Tarihin fitacciyar jaruma wadda aka fi sani da suna Daso. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Tarihin jaruma wato wadda aka fi sani da Saratu Gidado, wadda aka fi sani da suna wato Saratu Gidado Daso. An haifi dai fitacciyar 'yar Kannywood wato marigayiya Saratu Gidado da ake yi ma laƙabi da suna Daso a ranar 17 ga watan Janairu wato shekarar 1900 wato da 98 a birnin Kano. Saratu Gidado dai ta yi makarantun firamare da sakandare a birnin Kano, sannan kuma ta halarci kwalejin fasaha da ke Kaduna, wato wadda aka fi sani da suna wato Kaduna Polytechnic, inda ta samu shaidar kammala babbar difloma. Jaruma dai ta shiga masana'antar Kannywood ta fina-finai na Kannywood ne a shekarar wato 2000 wato daidai, inda ta fara fitowa a wani fim da aka fi sani da suna Linzami, Linzami da Wuta. Kafin dai rasuwar jarumar, an shaida wato ta tattauna da kafafen sada zumunta, musamman ma da Muhawara a wancan lokaci, inda take ta wato bayani akan yadda mijinta wato ya barta take gabatar da fim. Inda jarumar take cewa, "Ina yin fim saboda mijina wayayye ne." Kalamai ne da marigayiya wato Saratu Gidado take bayani. Ta yi wata tattaunawa musamman ma da kafafen sada zumunta, musamman har da irin su BBC, wanda ta yi hira da ita wato a shekarar ta 2019. Mijina ya bar ni a riga, inda ta ke bayani kamar yadda take bayani, take cewa wato mijinta ya bar ta tana fitowa a fina-finai na Hausa duk da ina da aure, saboda mijina wayayye ne kuma mai ilimi ne, sannan kuma ina cikin harkar fim muka haɗu da shi, saboda haka bai hana ni yin wato harkata ta fim ba. Ya fahimci cewa ina da damar da zan iya aiki da duk wanda nake so in yi aiki da shi ba tare da wata matsala ba. Dangane kuma da yadda maigidan nata yake ji a ransa, ya tabbatar da cewa ba ya da matsala da ita, shi ya sa ma har yake barinta take gabatar da shirin fina-finai, kamar yadda aka fi sanin jarumar wato marigayiya Saratu Gidado. A zantawarta da BBC, ta shaida ma BBC cewa ta taka rawar gani sosai, musamman ma a fina-finai kala-kala da ta tabbatar da cewa ta fito a cikinsu, kamar yadda take bayani. To sai dai jaruma Saratu Gidado na ɗaya daga cikin jarumai da ake ji da su musamman ma a tarihin Kannywood. Shi ya sa ake ganin cewa jaruma wato Saratu Gidado lallai ta taka rawar gani musamman ma a wancan lokutan da dama lokacin da take gabatar da fina-finai. A cikin manyan fina-finan da Saratu Gidado ta hito har da wani fim da aka laƙa ma suna wato Labarina, da kuma wani fim da aka tabbatar da sunan shi wato wanda Ali Nuhu ke gabatar da shi wato mai suna Alaƙa. Duk suna ɗaya daga cikin fina-finai na sabon zamani na wannan zamanin wanda ta fito. Sai dai a fina-finan da wato ita Saratu Gidaɗon ta yi, wato ta yi hito a fina-finai musamman tun daga na da zuwa yanzu, wa'inda dai aka sani cewa wa'inda ta hito a wato a zamanin da sun haɗa da suna wato fim ɗin da aka tabbatar da sunan shi Nagari, sannan an yi Gidauniya da Mashi da Sarauniya da Daham da Alaƙa da Fil Azal da Labarina da Sansani da Mazan Fama da Gidan Iko, da kuma wani fim da aka sa ma suna Gida Ɗaya da kuma 'Yar Mai Ganye. Wa'innan na ɗaya daga cikin fina-finan da Saratu Gidado ta hito, wato wa'inda ake ganin su ne manya-manyan fina-finai da Saratu Gidaɗon ta fito, musamman fina-finanta na da da na yanzu. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba mu a koda yaushe. Sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin.